Inna lillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon irin yadda 'yan bindiga suka yi garkuwa da wasu ma'aikata. Kuma kazalika za dai ku ji irin yadda 'yan bindigan suka ɗauke su bidiyo kamar yadda za mu sako muku cikakken wannan bidiyon. Za dai ku ji yadda aka tattauna da su da kuma irin yadda suke roƙon gwamnati da a taimaka da kuma ita karan kanta kamfanin tasu da su taimaka su amso su daga cikin wannan ukuba da kuma azaba da suke ciki na hannun 'yan bindigan. Haka kuma zalika dai muna ɗauke da wani mummunar rahoton irin wani mummunar farmaki da 'yan bindiga akalla sama da su 400 suka wani mummunar farmaki a yankin jihar Kebbi, inda suke yunkurin ƙwace wani gari gaba ɗayansa, wato garin Raba da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu a nan jihar Kebbi da ke ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kamun kai ga sako muku cikakkun bidiyon da kuma yin takaitattun rahoton, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Bismillah.
Dai aikin kamfani ne ya kawo mu nan a Tsafe, sai ga matsala Allah ya kawo mana ita. Mu kuma muna neman kamfani da ta kawo mu nan da muke aiki da ita, ta taimaka ta samu ta yi magana da ku, abin da za a bayar na fansa a bayar, a karɓe mu, mu samu mu koma gurin iyalanmu.
Kai.
A samu wani inyamuri ya yi magana. A samu wani
Me aiki? Kowa ya faɗi aikinsa.
Speak with English. Explain to where dem take you, wetin you come do for Zamfara. You understand? And make the message reach management. You understand? E dey camera.
My name na Godfrey Adewale. We started this work from Kaduna Road. When we finish Kaduna Road, they transfer us to Saminaka. So the Saminaka, the money never ready. They bring us to Zamfara here. So the Setraco. So this is the third place wey they transfer us now.
Talk. Talk.
I am Bolon Tunde. I'm a surveyor in Setraco. So we die yesterday, that we slept yesterday overnight. They attack us yesterday night.
Yi magana.
Mun me ya faru da mu, aiki ne ya kawo mu nan. Gashi nan bala'i ta zo ta same mu. So muna roke kamfanin mu a yi magana da su domin su yi ƙoƙari su karɓe mu, domin mu koma mu je mu dubi mutanen mu. Aikin nan ba wai mun zo aikin mu ba ne, ita aikin kamfanin ne ta kawo mu.
Yi kira ga gwamnati.
Eh?
Kira ga gwamnati.
Muna kira ma gwamnati ta taimaka, kamar gwamnatin jihar Zamfara da federal government da ta ba ma kamfani aiki, muna neman ta taimaka ta sasanta da mutanen nan a samu a sauwaƙe mana mu je mu zauna kusa da iyalinmu. Kamar mu yanzu mafi yawancin mu daga nan, ni yanzu kamar ni sati na biyu kenan a nan garin, ban ma kai sati 3 ba da zuwa na. To irin mu nan muna da yawa. Akwai wanda ma shi jiya ran Lahadi ya iso, shi ne wannan wanda alshashi ya taɓa shi, shi jiya ya zo garin ma. To ya zo kuma da nashi irin nashi sa'an kenan. To muna fatan dan Allah gwamnati da na jihar Zamfara da ita management na kamfanin mu da kuma federal government, we need their assistance, abeg.
Nana belɗum ɓe warta ɗon men ɓe banga ɗo. Ga inji ɗo ɓe ko mbi'a sarƙa, sarƙa ma ai. Iwa hani laggoy
Woodi metayɗo.
Ai min ngam mi annda no ɓe en kai min.
Kono en annda no kuma da ɓe dow metu ko mbi'a ulgu rara ɓe ɗon ko in jaɓa ɓe ko kuma nange warki ɓe go'o ba annda.
Ai min ai mi wawa ko a rukkude o maɗɗo mo meta. Awaka. To no mbi'aymi way.
Hausa ko wi'ata ko gwamnati ato ɓe gaɗi ato matsala ɗum ɓe kisata joni.
Allah mi wawata mi tikki.
Kamar da yadda kuka kalla yadda muka dan sako mu kaɗan daga ciki kenan. Haka zalika dai ku dan gafarce mu domin ba za ba halin mu sako muku irin yadda ake jibgan su, sakamakon hakan yana dan saba wasu ka'idoji namu. Shi yasa dai kuma amma dai kun dai ji irin yadda aka tattauna da su da kuma irin yadda suke cikin mawuyacin hali da kuma irin yadda suke kira da a kai musu ɗauki domin ganin sun fita daga cikin wannan hali. Bari dai mu leƙa can yankin jihar Kebbi, inda bataliya ta 223 ta rundunar sojojin Najeriya da ke Zuru a jihar Kebbi ta samu nasarar daƙile wani gagarumin hari da 'yan bindiga suka kai. 'Yan bindigan sun kai harin ne a garin Raba da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar ta Kebbi. Gidan jaridar Punch, kamar da rahoto Giro 24 TV take karantowa, ta ce harin ya faru ne a ranar Laraba da ya hada da fiye da 'yan bindiga akalla sama da 'yan bindiga mutum 400 da ke ɗauke da muggan makamai waɗanda suka ƙudiri aniyar ƙwace garin Riba ɗin, inda suka kai wannan mummunar farmaki da kuma ƙudirin aniyar ƙwace wannan gari kwata-kwata daga hannun gwamnatin ƙasar ma ta Najeriya, saboda sun zo ne akan babura, akalla yawansu ya kai sama da 'yan bindiga 400, sannan kuma kowannensu yana ɗauke da muggan makamai suka kai wannan mummunar farmakin. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji, sojojin ƙasar sun mayar da gagarumin martani inda aka yi artabu, aka yi barin wuta da ruwan bamabamai mai tsanani tsakanin 'yan ta'addan, yayin da aka kashe da dama daga cikinsu a fafatawar da ya gudana tsakanin 'yan bindigan da kuma jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya. Ko da yake wasu daga cikin 'yan bindigan sun samu nasarar kwashe gawarkin abokansu da suka mutu, an bar wasu gawarwaki da kuma tarin makamai da dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya suka kwato, kamar yadda Channel TV ta tabbatar. Daraktan tsaro na ofishin majalisar zartarwar jihar ta Kebbi, wato Alhaji Abdulrahman Zagga, ya tabbatar da aukuwar wannan mummunar aika-aika a birnin Kebbi, inda ya yaba da jarumta da jajircewar da sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi. Ya ce duk da cewa adadin maharan ya kasance barazana a farko, sakamakon maharan an kiyasta sun haura sama da mutum 400, ya kasance barazana, amma saboda ƙwarewar sojoji da kuma ƙudurinsu na tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa, hakan ya taimaka wajen juya akalan lamarin zuwa nasara ga rundunar tsaron. A taƙaice dai masu sauraro, ba wai 'yan ta'addan ne sun fi ƙarfin sojojin Najeriya ba, a'a, sojojin da suka nufe su ne kalilan ne, ba su da yawa, domin ba su haura sojoji kalilan ba, amma sakamakon 'yan bindigan sun haura sama da mutum 400, shi yasa dai aka dan tsorata, inda mutanen gari suke tunanin ba fa lalle ba ne sojojin su iya samun nasara. To amma kuma cikin hukuncin Ubangiji an fatattaki 'yan ta'addan tare kuma da kashe da dama daga ciki. Alhaji Abdulrahman Zaga ya kuma yaba da ɗaukin da rundunar sojojin sama ta kawo, inda jirgin yaƙin ta ya riga lugudan wuta kan 'yan bindigar da ke tserewa, wanda hakan ya sanadiyar kashe da dama daga cikinsu. A taƙaice dai 'yan bindigan an musu ruwan bamamai ne ta sama da kuma ta ƙasa, wato lokacin da sojojin ƙasar Najeriya suke ci gaba da bata kashi, nan take kuma ɗauki na gaggawa ya zo kai tsaye daga sojojin saman ƙasar ta Najeriya, wanda hakan ne ya sa aka samu gagarumin nasara. Inda ya ƙara Abdulrahman Zaga ya ƙara da cewa ko da ke harbe-harben farko sun haifar da firgici da rudani a cikin al'umma, an riga an shawo kan lamarin kuma komai ya koma daidai yadda ya kamata. Komai ya lafa yanzu, mutanen Riba za su iya numfasawa cikin nutsuwa saboda ƙoƙarin da jami'an tsaro suka nuna. Ya ƙara da cewa ana zargin maharan su ne suka kai hari a jihar Neja a cikin wannan 'yan kwanakin. Ya ƙara da cewa sun ketaro zuwa Kebbi domin ƙaddamar da wani sabon hari wanda aka daƙile gaba ɗaya, abin da ya nuna tasirin matakan tsaro da aka ɗauka ƙarshen jagorancin gwamna Nasir Idris. Kamar dai ya bayyana irin yadda aka samu wannan gagarumin nasara da kuma irin wannan jin daɗi da ƙwarewa da sojojin ƙasar ta Najeriya suka nuna wurin daƙile wannan gagarumin mummunar farmaki wanda ba san me zai haifar ba, ba don Allah ya taimaka sojojin ƙasar ta Najeriya sun yi gaggawan kai ɗauki ba, da fa haka wannan da ba irin wannan rahoto za mu kawo muku ba. Tabbas wannan abun farin ciki ne, inda al'ummar garin Raba da ke karamar hukumar Danko Wasagu suka nuna farin cikinsu da kuma jin daɗinsu, tare da ƙara nuna godiya ga Allah subhanahu wata'ala kan wannan namijin ƙoƙari da kuma irin gagarumin nasara da Allah ya ba wa zakakkuran sojojin gurin daƙile mummunan ƙudurinsu da kuma gudanar da mummunar aika-aikansu akan al'ummar da ba su ba su gani ba, wanda aka yake ƙara nuna farin ciki da kuma nuna godiya.
Sai dai kuma duk da haka dai har yanzu akwai yankuna da dama da suke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, irin yadda 'yan bindigan har yanzu dai ke ci gaba da ƙara kai munanan farmake-farmake da kuma cin karnukan su babu babbaka, tare da sanya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji. Duk da dai gwamnatin Najeriya ta bayyana kan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin shawo kan wannan matsala da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa.